نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na 18 a karatun littafin Sahihul Bukhari na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 8 ga watan 8, hijira na da shekara 1446, daidai da 6 ga watan 2 a miladiyar da suka ce tana da shekara 2025. Muna da cikin Kitabul Ilm, babu kaifa yuqbadu ilmu, wanda wannan babin mun karanta harkon shi a darasin da ya gabata, wanda muka yi alkawalin cewa idan muka dawo za mu sake ɗauka daga harkon babin. Malai ce babun, wannan babi ne wanda yake magana game da kaifa yuqbadu ilmu, yaya ake karɓe ilimi, wato ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki yake ɗauke ilimi daga cikin al'umma. Wannan babin zai karantar da mu wannan. Bukhari ya ce wa kataba Umar ibn Abdul Aziz, Malam Umar ɗan Abdul Aziz ya rubuta saƙo a matsayin shi na shugaba ila Abi Bakr ibn Hazm, zuwa ga Abubakar ɗan Hazm. Ya ce unzur ma kana min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ka bincika abin da duk yawa kana na daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, faktubhu, to ka rubuta shi. Wato ya sanya shi aikin tattara hadisai da ainihin rubuta su, wanda idan ba ku manta ba mun ga cewa rubuta hadisai a tarihin musulunci ya ɗauki zango biyu. Akwai rubutu na ɗaiɗaikun mutane wanda sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi. Akwai rubutu kuma wanda aka yi a gwamnatance, a hukumance. To wannan yana magana ne game da aikin da Umar bin Abdulaziz ya sa Abubakar ibn Hazm a matsayin shi na shugaba. Ya ce ya bincika haditha Annabi alaihi salatu wassalam, ya tattara su, ya rubuta su. Fa inni khiftu durusal ilmi, ya ce lalle ni na ji tsoron durusal ilm, a wayi gari ilimi ya ɓace, ilimi ya ƙare, wa zahabal ulama'i, kuma da tahiyar malamai. Ilimi yana ƙarewa da tahiyar su malaman. Wannan malami ya mutu ba a samu wani makamancin shi, wani ma ya mutu ba a samu irin shi. A iyakacin nan duk magana ce ta Umar ibn Abdulaziz. Wala yuqbalu illa hadithan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ba a karɓa sai hadithin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan waɗansu malaman sukan ce magana ce ta Umar bin Abdulaziz zuwa ƙarshen abin da za mu karanta, amma ba da isnadin da Bukhari zai rawaitowa ba a nan, ba da isnadin ya kawo ta ba. Shi yasa ƙarshe zai ce muna iyakacin wa zahabal ulama nan ne ya samu. Da haka sai zamanto wala yuqbalu illa hadithan nabi zuwa ƙarshe maganar Bukhari ce, ko ya zamanto magana ce ta shi Umar dan Abdulaziz amma ya rawaito ta da wani isnadin da ba wannan da ya kawo ba. Wala taqbal, sai zamanto wala taqbal gini kan wannan magana Umar dan Abdulaziz ce, cewa kai Abubakar ibn Hazm kada ka karɓa illa hadisan nabi, sai dai hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Dabt biyu malamai suka yi, wasali biyu ne, ko dai ka ce wala yuqbal ko kuma wala taqbal. Wal yufshu ilm, kuma su malamai su yada ilimi. Wanda yana daga cikin wajibin da Allah ya dora wa malamai, su yada ilimi. Ilimi ba a yi shi dan a ɓoye shi ba, sai dan a yada shi. Wal yajlisu, su malamai su zauna a majalisai, a guraren karantarwarsu da zamansu, hatta yu'allama man la ya'lam, har a ilmantar da wanda baya da ilimi. Yace fa innal ilma, dan shi ilimi, la yahliku hatta yakuna sirran, ilimi ba zai halaka ba sai ya zamanto a ɓoye.
Duk inda ka zo a gari ka isko malamai suna tsaye suna bayyana ilimi a cikin masallatayya, a cikin hudubobi, a cikin karantarwa, a cikin wa'azi, a cikin darussa, haka da makarantu, makarantu ko dai na islamiyya ko tsangaya ko makarantun zaure da abin da ya kama da wannan, ana yada ilimi, ana tallata shi. To wannan zai nuna maka cewa wannan garin ko wannan al'umma rayayya ce. Ilimi shi ke rayar da ɗan adam, jahilci kuma shi ke kashe mutum. Kana gan shi yana ci, yana sha, yana tahe, amma matacce ne da ke yawo saboda yana nitse a cikin jahilci. Qala, sai Bukhari ya ce haddathana al-Ala'u Ibnu Abd al-Jabbar, ya ce al-Ala ibn Abd al-Jabbar ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Abd al-Aziz ibn Muslim ana Abdullahi. Me kake cewa?
فكيف إن العلم لا يهلك حتى يكون سرا.
Kana kwana ne malam? قال حدثنا عبد الجبار، العلاء بن عبد الجبار قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم عن عبد الله بن دينار بذلك. Da wannan maganar, wato Bukhari bayan ya kama maganar Umar bin Abdul Aziz sai ya ainihin kawo isnadin ta daga baya, yace malamin shi Al-Ala da Abdul Jabbar shi ya bashi wannan magana daga Abdul Aziz ibn Muslim daga Abdullah ibn Dinar bizalika, yani yana nuhin hadith Umar ibn Abdul Aziz, hadith Umar ibn Abdul Aziz ila qawlihi, har zuwa maganar shi da yake cewa zahaba ulama, wato tun daga farkon maganar har zuwa inda yake cewa fa inni khiftu durus al-ilm wa zahaba al-ulama. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك، مالك ابن أنس، الإمام مالك هنا، مالك ابن أنس ابن مالك ابن أبي عامر ابن عمرو الأصبحي المدني. Imam Malik baya buƙatar tarjama. Daga cikin alheran da Allah ya ma wannan al'umma akwai samar da al'imam Malik a cikinta. Malamai sukan ce a tarihin al'imam Malik, asuli yadda aka yi aka same shi, mahaifiyar shi mace ce mai ibada, mai tsoron Allah, mai addini. Baban shi Anas sai ya nemi aurenta. Bayan an kawo ta, amarya ta tare, ya kalle ta, sai ya ga bai isko ta yadda ya tsammanin ta ba. An fahimta? Kun san da mutane ba su da irin wannan duniyancin na ganin kwakwaf, musamman wanda suke jin duniya ba komai ba ce. E, tare da musulunci ba ya haramta ma ka gama ce gwargwadon abin da zai ja ka zuwa ga aurenta, wanda hadisi ma ya zo a kai, amma ba su cika zurfafa irin yadda mutanen mu ke zurfafa yanzu. To kuma sai ta fahimci cewa kamar bai gamsu da ita ba. Ta ce mishi, kaga, idan zubi na halitta bai birge ka ba, ko baka samu yadda kai tsammanin ka same ni ba, abin da ke tare da ni na addini da tarbiyya da kula da ibada, ka kalli wannan sai ka riƙe. Ta yi Allah ya sa muna albarka cikin abin da za mu aihuwa. To wannan magana da ta yi sai ya ji ya huce, sai zamanto ya kalli ɓangarenta na addini da imani da ibada da kuma fatan ƙwarai da ta yi na ta yiwu a iya samun zuri'a mai albarka. Sai ta kalli wannan, sai ya kalli wannan. To shi kenan sai kuma aka aihi Imamu Malik cikin wannan auren. To kaga auren yayi riba. Da haka wani lokaci akwai abubuwan da mutum kakan haƙura da su a cikin aure saboda sa ran wani alheri. In ka ce sai ka samu mace komai 100%, to kai ma ɗin ba 100% ba ne mana, kai tayyu ma 7 ne bisa 100. To in ka ce sai ka samu 100%, ai akwai matsala. An Hisham ibn Urwa, daga Hisham ibn Urwa, na bihi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, ala Abdullah ibn Amr ibn al-As annahu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah baya karɓan ilimi da hizge ilimin, yantazi'uhu min al-ibad, da hizge ilimin ta yadda zai hizge shi daga bayi, ya ƙwace shi.
Irin a ce ka tashi da sahe kawai ka lalabi har da ka kashi babu, ba da haka Allah yake karɓe ilimi ba. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, sai dai yana karɓe ilimi da karɓe malamai. Shi yasa tun daga Annabi alaihi salatu wassalam har zuwa wannan zamanin namu, ta wani ɓangare ilimi baya yake ta komawa. Ai kaga da Annabi ya rasu ba a ƙara samun irin shi alaihi salatu wassalam, saboda shi annabi ne, babu wani annabi kuma bayan shi. Sahabbai da suka zo ba ƙara samun irinsu ba, tabi'ai da suka zo ba ƙara samun irinsu ba, tabi'ut tabi'in ba, haka ake tayowa ƙasa har a zamanin nan namu. Za ga idan malami ya mutu, ɗalibin shi da zai zauna kan kujerar shi ba zai kai shi ba. To shi ma wannan in ya mutu, nashi ɗalibin ba zai kai shi ba. To kaga kenan haka ilimin ke ta ragewa, Allah yana karɓe shi da mutuwar malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har ta kai inda ba malamin da Allah ya rage a duniya. In an kai wannan matakin, to ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi jahilai. Su mutanen su ne za su riƙi jahilan. An fahimta? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su naɗa ma kansu malamai jahilai. Fasu'ilu, sai a rinka tambayar su fatawa, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza. Fa aftau bi ghairi ilmin, sai su yi ta fatawa ba da ilimi ba. Fa dallu wa adallu, sai su ɓace su a karan kansu, wa adallu, kuma su batar da mutane tare da su. To kaga wannan ya nuna maka cewa yana daga cikin alamomin tashin kiyama, kamar yadda muka karanta a hadisan da suka gabata a baya, ɗauke ilimi, jahilci yayi yawa. In ka kalli zamanin da muke rayuwa a ciki yanzu, daga cikin matsalolin da muke fama da su, masu ilimin na haƙiƙa wani lokaci su ne ba a san ƙimar su ba, jahilai ake ɗagawa. Ga mutumin da bai yi wani karatun ƙwarai ba, abin da gare shi na ilimi bai taka kara ya karya ba, amma saboda bayyana shi a gidajen talbiji ko a social media ko a kafofin labaru ko suna da gidan talbiji mai tallata abin da ke gare su, sai ga mutane sun kai su wani mataki na ƙololuwa a ilimi, wanda kuma ba su da ilimin a hakika. Qala al-Firabri, mala al-Firabri yana cewa haddathana Abbas qala haddathana Qutayba qala haddathana Jarir an Hisham nahwa. Wannan al-Firabri Abu Abdullah kenan, Muhammad ibn Yusuf ibn Matar, marawaicin Sahihul Bukhari daga Imamul Bukhari. Da haka wannan ya daga cikin ziyada ta ɗin shiga Imamul Bukhari. Wani lokaci yakan kawo waɗansu hadisan sai ya riwaya da nashi isnadin ya ƙara waɗansu ziyadat, amma yakan kawo su da isnadin shi don ka fahimci cewa wannan baya cikin riwayoyin Bukhari. To shi ne yake cewa Abbas ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Qutayba qala ya ce haddathana Jarir ibn Abdul Hamid kenan Dabbi an Hisham, daga Hisham ibn Urwa nahwahu, kwatankwacin irin hadisin al-Imam Malik da ya gabata. Bab yuj'alu lin-nisa'i yawman ala hidatin fil ilmi. Babin da ke nuna cewa ana sanya ma mata yini ko rana ta musamman su kadai don a ba su ilimi. Za a iya keɓance rana a ce mata su taru yau su za a yi ma karatu na musamman wanda ya shahe su. A shari'a wannan ya halatta. An fahimci wannan? Saboda kamar yadda muka gayi a baya, idan ya zamanto maza kawai ke karatu banda mata, to za a samu matsala. Idan ya zamanto mata kawai ke karatu banda maza, akwai matsala. Amma kowanne daga cikinsu ana ba shi ilimi, to sai ya zamanto kaga al'ummar rayuwarta za ta yi daidai. Da haka daga cikin abubuwan da ya kamata malamai da ɗalibai da masu da'awa ya kamata su rinka yi, yadda suke tara maza a masallaci a karantar da su tauhidi ko a karantar da su sunna ko a nuna musu ibada, yadda ake tsalki, yadda ake arwalla, yadda ake sallah, yadda ake gyaran sallah. To su ma mata ya kamata a rinka tara su, su ma ana koya musu yadda ake yin ibada. قال حدثنا آدم، يتي آدم ابن أبي أويس ابن أبي إياس يا باسو لاباري. قال يتي حدثنا شعبة، يتي شعبة ابن الحجاج الواسطي Ya ba su labari. Qala, ya ce haddathani Ibn al-Asbahani, ya ce Ibn al-Asbahani Abdurrahman ibn Abdullah kenan al-Kufi ya ba su labari. Qala, ya ce sami'tu Aba Salihin Zakwana, ya ce na ji Abu Salih Zakwan As-Samman ko gace Az-Zayyat ya ba su labari. Yuhaddithu an Abi Sa'id al-Khudri, yana ba da labari daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, annahu qala, yake cewa qala an-nisa'u lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mata ne suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam: ghalabana alayka rijal, maza sun rinjaye mu akanka, su sukan yawan ganinka, kana yawan zama tare da su, kana yawan hulɗa da su, sun yi samun ka sama da yadda mu muke samun ka. Da haka faj'al lana yawman min nafsika, ka sa muna yini daga ɓangarenka, ha, wanda za mu zo mu ma ka ilmantar da mu, ka koya muna addini. Fawa'adahunna yawman, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya musu alƙawalin wata rana, laqiyahunna fihi, wanda ya haɗu da mata a ciki. Fawa'adahunna, ya yi musu wa'azi, wa amarahunna, ya yi musu umarni da alkhairi. To kenan kaga wannan na nuna maka cewa abin da malaman sunna suke yi na su tara mata a ce wa'azin mata yana da asali addini. An fahimta? Kamar akwai mutanen da ko dai bid'a ko kin musulunci yakan sa musu kyamar irin waɗannan abubuwan da addini ya yarda da su. Misali, zaka ji mutum yana kushe a tara mata a masallaci a yi musu wa'azi, amma ita wannan matar tashi ko 'yar shi zai aika ta makarantar boko kuma namiji ya karantar da ita. Amma can ba matsala ba ne, saboda mai an gama za a samu aiki, a samu duniya. Amma masallaci wanda duk tsiyan mutum bai cika tunanin fasikanci cikin masallaci ba, kuma karatu ne na cikin jama'a, ai kowa ya watse, ba wata alaka tsakaninka da matan, sai ga yana kushe wannan. Amma matar za ta iya zuwa asibiti, bayan ta ga dokto ya sha ɗaki ya ruhe, ya mata tambayoyi, ya bata magani, sannan wannan ma'ale shi ba matsala bace a gurin shi, saboda shi dokta ɗin uwar gawo ce, ba namiji ba ne. Haka ne? To kaga ƙin addini da ƙin sunna ne ke saka waɗansu suke da wannan tunanin. Abinda ma zai baka mamaki, malaman bid'a zaka isko mutum ɗan tsibbo ne, yana da zaure da mata ke isko shi da sunan yana musu addu'a. Wannan ɗin zaka ji an tara mata ana wa'azi kuma yana suka shi, wa ƙuryan ɗaki suke isko shi. Haka ne ko ba haka ba? Daga shi sai su. Allahul musta'an. Fa wa'adahunna wa amarahunna, sai Annabi ya matan nan wa'azi, ya musu umarni da alkhairi. Fa kana fi ma qala lahunna, daga cikin abin da ina tuna akwai a lokacin yara suka yi, mun yi waɗansu wazuka a nan wanda muka tara mata. Akwai wanda ya kira ne yake ce min ɗaya daga cikin wa'azukan matar shi ta zo, ya ce a satin nan ya ga canji a gidan shi, hatta ɓangaren rayuwar da zamantakewa. Ya ce da ta je wannan wa'azin ta dawo ya ga canji. To dama ba wannan ne ake so ba. To kuma irin wannan alherin wanda za a zo mutum ya saurari karatu, ya gyara rayuwar shi da zamantakewar shi da addinin shi da lahirar shi, daman shi ne buƙatar ai. To da ƙyale mutum cikin duhu, da akwai waɗanda abubuwan da suke ba su san ma kuskure ba ne, saboda sai kana da ilimi kan abu za ka ga cewa abin da ya saba mai kuskure ne, amma ba ka san shi ba ka iya gane kana kan kuskure ko baka kan daidai.
An ba da sako aka ce ya Allah a gaggauta kare mu.
Ka ji wani sabon sako ko? A gaggauta ƙare. Daman yaushe ne muna magana da ɗaya daga cikin uwa, nake ce mishi ya kamata kamin azumi mu gabatar da wata muhadara ta mata insha Allah. A mai da saƙon za a yi insha Allah. Fa kana fi ma qala lahunna, yana daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masu matan, ma min kunna imra'atun, ba wata daga cikinku, ba wata mace daga cikinku, tuqaddimu thalathatan min waladiha, wadda za ta gabatar da ‘'ya'yanta guda uku, wato ‘'ya'yanta guda uku za su riganta mutuwa wanda ba su balaga ba, kamar yadda zai zo a hadisin gaba. Ba wata mata wadda ‘'ya'yanta uku za su rasu wanda ba su balaga ba, Illa kana laha hijaban minan nar. Sai 'ya'yan nan in dai ta yi haƙuri, ta dogara ga Allah, ta mai da lamarin ga Allah, za su zamanto mata shamaki daga shiga wuta. Faqalat imra'atun, sai wata mata ta ce wasnaini, ta ce manzo Allah hadda 'ya'ya biyu alaihi salatu wassalam. Faqala, ya ce wasnaini, ya ce ko da 'ya'ya biyu ne. Kaga wannan yana nuna maka falalar idan ka samu rasuwar 'ya'ya ka yi haƙuri. In ka rasa 'ya'yanka biyu yara ko 'ya'yanka uku yara, to daga cikin abin da za a saka ma da shi, namiji ko mace, in dai ka yi haƙuri, ka dogara ga Allah, ka mai da lamarin ga Allah, to gobe kiyama su za su zamantowa shamaki tsakaninka daga shiga wuta. Da annabi ya ce guda uku, sai wata mata ta ce to ko da guda biyu? Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce ko da guda biyu ne. To ko da guda ɗaya ne ko banda guda ɗaya? To guda ɗayan ma akwai hadisin da ke nuna ko guda ɗaya ne. Hadisi al-Imam an-Nasa'i na wannan sahabin wanda yake zuwa masallacin Annabi alaihi salatu wassalam ko majalisar Annabi alaihi salatu wassalam da ɗan shi, sai aka yi kwanaki bai nan ga zuwa. Sai Annabi yake tambayar sahabbai ina labarin wani alaihi salatu wassalam. Suka ce ɗan nan nashi wanda yake ɗaukowa yakan zo da shi gurin karatu shine ya rasu. Kamar wannan na ga damuwar shi har ya sa ma ya daina hitowa majalisin. Shine da Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗu da shi, ya ce wani me ya faru da kai? Ya ce rasuwa aka yi min ɗan nan nawa kaza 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 kaza. Sai Annabi ya ga damuwa gare shi alaihi salatu wassalam, ya ce da Allah ya ƙyale maka ɗan nan a nan duniya ka gan shi ka rinka jin daɗi da murna, da Allah ya karɓe shi ka yi haƙuri ka yi kwaɗayin ladar a gurin Allah, in ka zo ƙiyama duk ƙofar aljanna in ka zo za ka isko yaron ya riga ka, yana so ko dai ya maka ceto ko ya kama hannunka ku shiga aljanna. Cikin biyu ɗin nan wanne ka so? Ya ce na biyu ɗin. To kenan ka wannan yana ko guda ɗaya ne ma in ka kyautata zato ga Allah kai kwaɗayin lada, to za ka samu wannan insha Allah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر، غندر شيني محمد بن جعفر، قال حدثنا شعبة، شعبة شيني شعبة بن الحجاج الواسطي، عن عبد الرحمن ابن الأصبهاني، دقى عبد الرحمن بن عبد الله wanda ake kira al-Asbahani, annahu qala, yake cewa sami'tu Aba Hazim, ya ce na ji Abu Hazim Salama ibn Dinar, ya ce na ji Abu Hazim yana cewa, Abu Hazim ne ko an Zakwan? Aiwa, afwan, an Zakwan, yawwa, daga Zakwan as-Samman kenan, an Abi Sa'id, daga Abu Sa'id, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, bihadha, da kwatankwacin irin wannan hadisi. Wa an Abdurrahman, haka kuma an sake rawaito dai shi wannan hadisi din. Wa an ɗin nan atafi ne, ya goya maganar ne akan isnadin da ya gabata. Sai ya ce daga Abdurrahman kuma annahu qala, yake cewa sami'tu Aba Hazim, ya ce na ji Abu Hazim Salama, Aba Hazim Sulaiman al-Ashja'i, wannan Sulaiman ne al-Ashja'i. Dan mala ya ce sami'tu annahu qala sami'tu Aba Hazim, ya ce bil muhmala wa zai, ya ce Sulaiman al-Ashja'i al-Kufi. Ana Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa thalathatan lam yablughu al-hinsa, ba wadda za ta rasa ‘'ya'ya uku wanda ba su balaga ba, ba su kai ɗaukar zunubi ba. Asalin alhins shine zunubi, wa kanu yusirruna ala alhinsi al'azim, wato ‘'ya'yan da ba su kai ɗaukar zunubi, wato ba su balaga ba kenan. Babu man sami'a shay'an faraja'a hatta ya'rifahu, babin da ke nuna mutumin da ya ji wani abu, ko dai karatu ko hadisi ko wata magana wani ke yi, faraja'a, sai ya dawo da mutumin baya, hatta ya'rifahu. Na'am, ba shi ba an ƙetare ko malam kai magana. To mi na ƙetare?
Shi ne ake karanta.
Ku tsaya da yanzu kawai mu je ku bi da hankali. Babu man sami'a shay'an faraja'a hatta ya'rifahu, haka yake a wurin sunan zakari. Babin da ya ji, babin wanda ya ji wani abu ya zamanto bai fahimce shi ba, Ya dawo da mai maganar baya, hatta ya arifahu, dan ya gane. Sai ya ce zada fi riwayati Abi Dharr, ya zo a cikin riwayati Abu Dharr, mimma laysa fil yuniniyati falam yafhamhu, wal ibn Asakir falam yafham. Duka ya zo, ko dai falam yafhamhu ko falam yafham, ya zo dukkan su. Ma'anar da wannan abin da yake nunawa, ko dai faraja'a fihi a wurin sunsak, ko faraja'ahu. Mutum yayi magana baka fahimci abin da ya ba, sai ka dawo da shi baya dan ka fahimci abin da ya faɗa. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، عائشة ما ترى النبي عليه الصلاة والسلام، كانت لا تسمع شيئا لا تعرفه، ta kasance ba za ta taɓa jin wani abin da bata san shi ba, illa raja'at fihi hatta ta'rifahu, sai ta yi muraja'ar wanda ya yi magana ɗin don ta fahimci maganar da kyau ta gane ta. Wa annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qal, wata rana annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man husiba, duk wanda aka yi ma hisabi, uzziba, za a yi mai azaba. To sai kaga idan Aisha ta hardace ayoyi waɗanda ke nuna cewa za a yi hisabi. Ha? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. An fahimta da ayoyin da suka yi kama da wannan. To kun sai ta annabi ya ce man husiba uzziba, wanda aka yi ma hisabi za a yi mai azaba. Qalat Aishatu, Aisha sai take cewa fa qultu, sai nace ma annabi alaihi salatu wassalam, aw laysa yaqulu Allah ta'ala, shin ba Allah yana faɗa a Qur'ani, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi ma wannan mutumin da aka bai wa littafi da hannun dama, za a yi mai hisabi mai sauƙi. Kaga yan ce yuhasabu hisaban yasira. Qalat tace fa qala, sai annabi ya ce inna ma zaliki al'arb, ai abin da ake nuyi shine gitta mutum ga bincike. Man nuqishal hisab uzib, ko man husiba uzib, ma'anar shi shine wanda aka yi ma binciken kwakwaf a lahira, to za a yi mai azaba. Amma waccan aya ta fasawfa yuhasabu hisaban yasira aka ce dan kaɗan, ma'ana dan kaɗan shi a dan giggitta ka, ce wani dan wani ne kai kaza kaza, wubu shige zuwa gida aljanna, shikenan. Amma kaji an fara ma daga ranar da ka balaga, ƙarfe 8 na sahe zuwa 9 an yi ma hisabin wannan awa, daga 9 zuwa 10, 10 zuwa 11, to wannan rana ta farko ta ƙare. A zo a yi na sati sati, kwata kwata, shekara shekara, to ba za ka tsira ba. Ko a nan duniya ka zo gurin 'yan sanda ko jandarmomi ko wajen duwan suka yi ma binciken kwakwaf, zai yi wahala ka tsira. Eh, saboda ba a rasa wani ɗan wuri da ka ɗan karkace. To dama yana maka binciken kwakwaf da an ga ka ɗan, to an riƙe wurin kenan, babu zancen tsira. To shi ne abin da annabi yake nufi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce walakin man nuqishal hisab yahlik, sai dai wanda aka tattauna ma hisabi, aka yi mai binciken kwakwaf, yahlik, zai halaka. Ko a zamantakewa, duk wanda kake so ku zauna zaman ku yayi, karkarin yin mutum bibiyar kwakwaf. Komai sai ka yi magana. Ka sa akwai wanda zai ce shi duk abin da aka yi mai ba a kwashewa haka nan, in kai min sai na rama, ko kuma in kai min zan gaya ma. To ɗan adam yana da wata ɗabi'a. Laraba sukan ce a karin maganarsu, matsayi ake cewa ɗan adam bai son kasratul laum, yawan zargi. Kayi kaza yau da safe, kayi kaza yau, gobe kayi kaza, ban kayi kaza. To kayi kayi ɗin nan sai ya sa mutumin sai ya huta ranka. Amma shi yasa Imam Ahmad yake cewa kyaukyawar ɗabi'a in ka kasa ta gida 10, kasonta 9 yana cikin at-taghaful. At-taghaful shine an yi ma kai kamar ba a yi ba. Mutum ya yi abin da bai kamata ba, ka kawar da hankali. An yi ɗaya ka banta, an yi biyu ka kawar da ɗaya, biyu ku yi abu yayi yawa sai ka ɗan yi magana, abu kaza dai ban son shi, a daina, sai a huce wurin kuma. Amma in ya zamanto kana da yawan riko ko komai bai hucewa, to jama'a ba su iya rayuwa da kai. Saboda duk ɗan adam, kamar yadda muka saba gani, kowane ne, in dai ba annabi ba ne, yana da wani aibi.
To duk mutumin da kace zaka rinƙa mai kwakwab, komai bin diddigi da yawan korafi, to rayuwar ku ba ta yi. Shi yasa ka zama mai sauƙi a cikin rayuwa, musamman irin abubuwan da wani lokaci kai ne ke fahimtar su ba daidai ba. Mutum zai yi maka magana, wani lokaci wasa ce yake maka, kai ashe daga nan ka jona, ka kumbura, kuma kana nan riƙe da shi, wata ran kawai sai ka fashe. Irin wannan da za ga wani lokaci mutum ya zo ma da korafi, kai a gurinka ka ɗauka lahiya lau kuke zaune, ashe shi yana nan da ababe sun kai guda 10, yana ta kumshewa yana ajewa, yana ta kumshewa yana ajewa. Ɗaya rana sai ka ji ya ce rannan ka ce kaza, rannan ka yi kaza, rannan ka yi kaza. Kuma duk abubuwan nan shi ne ke fahimtar su kuskure, kai baka ɗauke su ma komai ba. Wani lokaci magana ce kai bai gane ba, wani lokaci bai fahimce ka ba. To sai a wayi gari rayuwarku za ta yi kunci. Saboda me? Yawan saɓani yana ɓata alaƙa. Ko da aboki gare ka, in kuna yawan saɓani to alaƙa kuna lalacewa. Amma ka zamanto mai haƙuri, ba duk komai kake tanka ma ba, ba komai kake abun. Hatta zamantakewa aure shi ne ke wahalar da mu. Tsohin nan namu wanda zaka isko wani yayi shekara 40, 60 da aure, da ana ba da gala da ya kamata a kira shi a bashi gala. Eh, mutumin da ya shekara 60 da mace ko mace da ta yi shekara 60 da namiji, wannan ƙarshen hankuri kenan. To amma sai ka kai kayi auren, ka isko tsohon shekara 40 tare, kai sai ka yi aure sati ɗaya sai ya mutu. Ba ku saba ganin auren sati ɗaya ba? Har na kwana guda mun saba gani, a ce an ɗaura aure yau, gobe ya mutu. Wai a cikin daren nan guda aka yi zamantakewar, aka yi saɓanin, haƙurin har ya ƙare, har an kai ga saki dare guda. Shi yasa gaskiya ko za ga yanzu matashi da ya taso yana ƙoƙarin yin aure, amma galibi suna aure ne ba sun ma menene ma'ana aure ba. Kawai dai mutum ya je 'yan kuɗi na kuka ne a aljihun shi, ya ga wata na birge shi, bai ma san son ta ne yake ko birge shi ne take. Don ba ɗaya ba ne. Akwai wanda yana birge ka amma ba son shi kake yi ba. Akwai wanda son shi kake yi din, to bai ma bambancewa tsakanin birgewa da so, ba ɗaya ba ne. Yanzu misali, kamar yadda na gaya muku, wata zaka sha aya ne ta shi murya ka sai ka birge ta. Wannan birge ki ne, ba lalle ba ne zaman to son shi kike yi. To ya birge ki din, kun zo kun haɗu, sai ga bayan sati ɗaya, sati biyu, sai ga shi ba ma wanda akwai wanda bakin shi ya gaya ya ce ya auri matar da ce, sai daga baya ma ya fahimci ba ita ce ya kamata ya aura ba. Saboda mai ba san rayuwa aure haka ne ake tahe tun daga 'yan matan, uwaye ba su cika zaunar da su su koya musu, su sanar da su ma meye aure, ya ake zamantakewa aure, menene miji, menene miji. Shi kuma wannan a sanar da shi mecece mata, me ake nufi da aure, bai sani ba. Shi da ya kai kuɗi, an zo gaban lima an yi fatiha an ce Allah ya sa albarka, shi kenan. Ya ce shi yanzu ya zan mai gida, shi ba yanzu namiji ne irin kowa. Ashe bai san ba zama namijin bayan ya yi auren ne zai zo. Za a fahimci namiji din ne ko muna namiji ne. Babu yuballigh al-ilm ash-shahid al-ghaib, babin da ke nuna cewa ya isar da ilimi wanda ya halarci ilimi, ya isar da shi ga wanda bai zo ba. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الليث بن سعد قال حدثني سعيد، ya ce Sa'id ibn Abi Sa'id ya bashi labari, an Abi Shuraih, daga Abu Shuraih, annahu qala, yake cewa annahu qala li Amr ibn Sa'id, shi Abu Shuraih ɗin nan Khuwailid ibn Amr kenan al-Khuzai, ya gaya ma Sa'id ibn, ya gaya ma Amr ibn Sa'id. Shi Amr ibn Sa'id ɗin nan a lokacin shine shugaba, yana shugaba wanda yana so ya je ya yaƙi garin Makka, ya tanada rundunonin shi na yaƙi. Wa huwa yab'athu al-bu'utha ila Makka, ya tara 'yan aike na mayaka za su je su yaƙi Makka. Shine sai Abu Shuraih, ɗaya daga cikin sahabbai ne shi kuma. Shi Amr ibn Sa'id ɗin nan ba sahabi ba ne, amma shi Abu Shuraih sahabi ne. Sai ya ce i'zalli ayyuhal amir. Da ya zo gurin shugaba, gwamnan jiha ne, sai ya ce ka bani izini ya kai wannan shugaba, uhaddithka qawlan, in gaya maka wata magana, kama bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Wadda ita wannan maganar Annabi alaihi salatu wasalam ya tsayu da ita alghada min yawmil fath, a gobe na ranar fatuhu Makka, kuma an buɗe Makka a yau, ga goben Annabi yayi magana alaihi salatu wassalam. Sami'atuhu udhunaya, ya ce da Annabi yayi wannan maganar kunnuwa na biyu sun ji maganar. Wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta hardace. Wa absarathu aynaya, kuma idanuna biyu sun ga Annabi alaihi salatu wassalam hina takallama bihi, lokacin da yayi wannan magana din. Daga cikin abin da yayi, hamidallaha, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, kuma ya maimaita yabo ga Allah. Kaga wannan yana koya mana ladabin sahabbai wajen mu'amala da shugabanni. Hadisi ne ke so ya karanta ma shugaban, dan ya ga shugaban zai yi kuskure, ya tara mutane zai aika su yaƙi Makka, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, amma bai cire shi ba daga shugabancin, sai da ya ce i'zalli ayyuhal amiru, ya kai wannan shugaba ka bani izini. Hadisi ne zai karanta, amma yana neman ya bashi izini. Haka sahabbai ke girmama manya. Hadisi ya zo a Jami'ut Tirmidhi, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wanda ya girmama shugaba Allah zai girmama shi, wanda ya walakaitar da shugaba Allah zai walakaita shi. Da haka duk al'ummar da kaga shugabanni ba su da kima a cikinta, matashi ko wani da sunan ko dai ɗan ƙungiyar horar hula, ko da sunan malanta da wa'azi, ko da sunan gayin albarkacin baki, mutum zai iya hawa ya kace-kace da shugaba, ya gai abin da ya ga dama. Duk al'umma mai irin wannan ɗabi'a ruguzazza al'umma ce. Saboda al'umma mutane uku ne cikinta, gimshiƙanta: shugabanni, malamai, mata. Waɗannan su ne al'umma. In kaga an rena shugabanni, ƙimarsu ta zube, an rena malamai, ƙimarsu ta zube, an sa mata sun bijire, sun kauce ma hanyar Allah, to babu al'umma kuma. Shi yasa yau zaka ga abun mamaki irin yadda mutane ke da sauƙin cin mutuncin shugabanni. Saboda me? Bankaɗaɗɗar siyasar demokarasi ta koya musu haka. Sai a ce kana da 'yancin gayin albarkacin bakinka. Mutum ya yi ƙarya, wani lokaci ya gai gaskiya. Ko da gaskiya za ka gaya ma shugabanni, Annabi alaihi salatu wasalam ya gai salon da ake gaya ma shugaba gaskiya da ita. Shi ne afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Jihadi mafi falala shine ka zo gurin shugaba azzalumi inda yake ka gaya mai gaskiya. Amma ka zo ka hau mimbari kana huɗu ba, kai ta caccaka shugaba, kuma shi baya ma jinka, wannan ba wa'azi ne kake ba, ba haka wa'azin Annabi yake ba alaihi salatu wassalam. Ba wai kai da shugaba ba, ba wai shugaba ba, ko kai ɗin nan da ba shugaba ba, kawai liman ya zo ya hau mimbari ya juma'a yana kiran sunanka, yana nuna ɗan yatsa, yana zazzara ido, zaka ce an yi wa'azi ko zaka ce an ci mutuncinka? An ci mutuncinka ne. Da haka wannan salo da waɗansu malamai suke ɗauka na hawan mimbari su yi ta gayin baƙaƙen maganganu kan shugabanni, wallahi ba daidai ba ne, ba manhajin sahabbai ba ne, ba karantarwa Annabi bace alaihi salatu wassalam. Wannan abin da waɗansu malamai suka koya ma matasa, sai aka waye gari su ma yana koma musu. Su ma sai ga ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 30, 20, 25, yadda ka ci mutuncin shugaba, shi ma ya dasa kyamarar shi ya zo ya awa ɗaya yana cin mutuncinka. Sunan malantar ma yake cire ma, maimakon ya ce ma malam sai ya rinka kiranka Alhaji don kaskanta ka, ya rinka ce ma ɗan daba, ya rinka ce ma ɗan tasha, da abin da ya kama da haka. Saboda me? Ku kuka koya ma yaran irin wannan. Da haka manya ba a sarakuna, shugabanni, duk wanda yake babba ne a cikin al'umma, ko da kuskure ya yi, shari'a ta nuna yadda ake mishi nasiha. Ba ce ba a yi mai nasiha, ana mai nasiha, ana gaya mai gaskiya, amma ka zo ga ka gashi ka gaya mai gaskiya. Wannan ke tabbatar da cewa kai namiji. Ka dibi ƙwayar idon shi a fadar shi, jami'an tsaron nashi da dogaran shi na kewaye da shi, ka ja mai aya, ka ja mai hadisi, ka tunatar da shi Allah, ka ce zai tsaya gaban Allah gobe kiyama, shi da kanshi ya san kai namiji ne. Amma ka tara 'yan ɗalibanka guda biyar, guda 10, kai gurnaninka kun tashi, me kuka yi ana? Ba abin da kai, ba abin da kai. Da haka cin mutuncin shugabanni da dattijawa da manyan al'umma, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce.
Shi yasa ku lube yanzu matakin da aka kai, hatta malaman, in ka kalli ɗan social media, za ga hatta malamai kimar su ta fara zubewa. Kana yin jawabi sai wani ce kuɗi aka bashi. Me ya kawo wannan tunanin? Tarbiyyar da aka yi mai ce. Saboda sun saba ɗan siyasa in yana magana, shi yana magana ne galibi saboda intérêt ɗin kanshi, manufar kanshi da kanshi. An zungura ma wannan kuɗi, an zungura ma wancan kuɗi. Da yana jam'iyya baka, yan jam'iyya baka sun bata mai da rai, yan jam'iyya ja sun bashi kuɗi, sai ya hita daga can sai ya koma. Ana zargin juna, wannan ya ci kuɗi, wannan ya yi kaza. To wannan sai ya ta kwaɗi har sai da aka saka malamai a ciki. Da haka duk bayanin da za ka yi bai ɗauka cewa saboda Allah kake, kuɗi ne aka baka. Abin da ya ƙara muna waɗansu abubuwan, wani lokaci sai ga kuma waɗansu malaman sai a ce an ba ƙungiyar su miliyan kaza. To tun da shi ya ji an ba wata ƙungiya kuɗi ta karɓa, ɗauka yake duk malaman haka suke, kuɗi ne ba su samu. Akwai malamin da da kanshi yake gayi kan mimbari, ya ce a al'ummar mun ga mutum ya cika surutu to ba a bashi ba ne. Ya ce ko shi ɗin nan da za a bashi, kan mimbari yake gayi. To kaga wannan ke sa duk wani wanda bai fahimci a ina al'umma ta dosa ba, sai ya ga cewa in yi ji kayi magana ka ce to kai ma kuɗin aka baka. Da haka al'ummar ce abubuwan namu, Allahul musta'an, suna buƙatar gyara sosai. Sun maƙala, sannan sai annabi, sun maƙala, ya ce sannan sai annabi yake cewa inna makkata harramaha Allah, ita shi garin Makka Allah ne mishi alfarma, wa lam yuharrimha nasu, ba mutane suka yi mata daraja da alfarma ba. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai dace ga mutumin da ba ya yi imani da Allah da ran tashin kiyama, an yasfika biha daman, ya zubar da jini a garin Makka, wala ya'didu biha shajaratan, ko ya sare wani icce da ke garin Makka. Sai ya ce fa in ahadu, idan ma da za a samu wani mutum tarakhasa liqitali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fiha, idan da wani zai ce a shi zai yaƙi Makka, ai saboda annabi ma alaihi salatu wassalam ya ƙwaci Makka ne, to kenan tunda ya ƙwaci Makka ya yaƙe ta, to shi ma zai yi irin na annabi alaihi salatu wassalam. Sai annabi ya ce to wanda ya ce zai haka, faqulu, ku gaya mai cewa inna Allaha qad azina li rasulihi, shi annabi alaihi salatu wassalam Allah ne ba shi izinin ya ƙwaci Makka din, ya yaƙe ta, walam ya'zan lakum, amma ku bai ba ku izini ba. Wa inna ma azina li fiha sa'atan min nahar, annabi alaihi salatu wassalam ya ce hatta shi wani yanki ne daga cikin yini aka halatta mai yaƙan Makka din. Thumma adat hurmatuha, to wannan halatta mai din bai dawwama ba. Bayan wannan dan lokacin da aka bashi, sai alfarmar Makka ta dawo al-yawma, a yau, ka hurmatiha bil amsi, kamar irin alfarma da darajar da ke gare ta a jiya. Sai ce wali yuballighi shahidu al-ghaiba, wanda ya ji wannan karatun, annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya isar da shi ga wanda bai zo ba. Shine babin da Bukhari ya kulla ai. To kuma shi wannan, ita wannan maganar ta wanda ya halarta ya ji ya isar da sako ga wanda bai ji ba, shi Abu Shuraih wannan ne ya sa shi lokacin da ya ga Amru dan Sa'id zai aika mayaka su yaƙi Makka, sai shi ba ya gaya mai, saboda annabi ya ce wanda bai yi saƙon ba a gaya mai, alaihi salatu wassalam. Faqila li Abi Shuraih, sai aka ce ma Abu Shuraih, madha qala Amrun? To shi Amru da ka karanta mai wannan hadisin, me ya ce ma? Qala, ya ce ana a'lamu minka ya Aba Shuraih, ni na hi ka sani ya kai Abu Shuraih, anna makkata la tu'izu asiyan, cewa Makka ba ta ba mai sabo kariya. Ka ji wata mirdiya a waɗansu riwayoyin ma cewa ana a'lamu minka bi hadha alhadith, na hi ka sanin hadisi. Ka ji dan takife. Shi wannan sahabin gaban shi annabi ya gai maganar, shi kuma wannan ba sahabi ba ne, amma shi da ya jiyo hadisin a gaban shi aka yi karatu, ya ce ya hi shi sani shi. Kamar mutum ne ka tara malamai, za ka wani kuskure, sai malamai su ce ma wannan kuskure, sai a ja, sai ce to duk ayoyin da hadisan duk na hi kusanin su, ba su ba ne abin da kake takama da su. To sai ce da ayoyin da hadisan duk ya hi ka sanin su. Sai ce ai Makka ba ta ba mai sabo kariya. Kaga ai wanda yake so ya yaƙa din, yaƙa ce ta siyasa, ba wai sabon na gaske ba. Wala farran bidamin, kuma Makka ba ta ba da kariya da wanda ya gudu da jinin mutane. Wala farran bi kharibatin, ko wanda ya gudu da wata banna. Khariba yakan iya zama, waɗansu kan ce shine alfasad, banna, waɗansu kan ce as-sariqa. Ha, Khariba shine sata. Sukan ce in aka ce hurba, lokacin ne take zamantowa alfasadu bi dhammil kha, in an samu kha'un din dhamma kenan sai ya zamanto wanda ya gudu saboda yayi banna ya zo ya buya a Makka, Makka ba za ta ba shi kariya ba, ko wanda ya gudu da wani abin sata wanda ya sata, dan asulin kalmar sukan ce akan gaye ta ne ga wanda ya saci raƙumi. قال حدثنا عبد الله ابن عبد الوهاب قال حدثنا حماد، ya ce Hammadu, Hammad ibn Zaid al-Basri ya ba su labari. Hammad wanda suka yi shahara guda biyu ne, akwai Hammadu dan Zaid, akwai Hammadu ibn Salama. Hammadu ibn Zaid da Hammadu ibn Salama. An fahimta? Hammadu ibn Zaid ta ɓangaren ƙwarin harda da harda ce hadisai ya yi Hammadu ibn Salama ƙwari. Shi kuma Hammadu ɗan Salama wajen sunna da yaɗa ta da yaƙar biɗa, shi kuma ya yi Hammadu ɗan Zaidu ƙwari. Shi yasa ne ma Imam Ahmad yake cewa in kaga mutum ya tsani Hammadu ɗan Salama, to ka tuguni musulunci shi, saboda mutum ne mai zahi akan yan biɗa, bai ɗaga musu ƙafa. Daman muka ce in ka ji mutum yana ce a yi ma ɗan biɗa sassauci, to ka bincika ko dai shi ma ɗan biɗa ne, ko kuma ɗan biɗar yana da wata falala a kan shi, da yi ɗan uwan shi ne na jini ko malamin shi ne, shi yasa yake so a sassauta mai. An Ayyuba, daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, an Muhammad, daga Muhammad ibn Sirin, an ibn Abi Bakra, daga ɗan Abu Bakra, ibnu Abi Bakra wanda shine Abdurrahman ibn Abi Bakra, an Abi Bakra, daga Abu Bakra. Anan dabtu biyu akwai cewa shi Abu Bakra zakaran nabiyya, ya ambaci Annabi alaihi salatu wassalam, ko zukiran nabiyyu. Abubakar yana ba da labari a lokacin da an ambaci Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa shi Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa fa inna amwalakum, dukiyarku, fa inna dima'akum, jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku. Qala Muhammad, Muhammad dan Sirin ya ce wa ahsibuhu qala, ina tsammanin Abdurrahman dan Abubakar ya ce mini Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa a'radakum, da kuma mutuncinku, alaikum, akan ku, haramun, haramtattu ne, ka hurmati yaumikum hadha, kama irin alfarma da ke ga wannan yinin naku, fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata naku. Ala, ku saurara, li yuballighi shahidu minkum al-ghaib, wanda ya halarci wannan hudubar ya isar da ita ga wanda bai shi ba. Wa kana Muhammadun yaqul, Muhammad ibn Sirin ya kasance yana cewa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaskiya. Kana zalika, abun nan da ya hararo ya auku. Me yasa ya gaya mutane cewa da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a tsakaninku? Saboda ya hararo cewa fitin, afwan, abinda yake nuhi da Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaskiya, abinda yake nuhi ya faru shi ne ba da labarin hadisan nashi. Shi yasa nan ma da yake cewa yana nuhin ba da labarin na cewa za a rinka isar da sako daga gare shi. An gane wannan? Marrataini, ya ga wannan har sau biyu shi Ibnu Sirin. Ma'ana dai wannan hadisi, abinda sa Bukhari ya kawo shi a nan don ya nuna cewa karatu wanda ya isa gare shi zai isar da shi ga wanda bai ji shi ba. Sannan abu na biyu, wannan hadisi ya nuna maka cewa waɗannan ababe guda uku suna da girma a musulunci. Jinin musulmi, a hirɗinka ka zubar da jinin wani kan zalunci, yana daga cikin abubuwan da Allah ya tanadin azaba mai girma a kansu, zubar da jinin musulmi. Don a gurin Allah duniya da abin da ke cikinta duk su wargaje su lalace ya yi sauƙi saboda a zubar da jinin musulmi guda. Jinin musulmi ya yi ɗakin Ka'aba daraja, da haka ba abun wasa ba ne. Na biyu, dukiyar mutane. Kada ka kuskura ko da wasa ka ci dukiyar mutum kan zalunci, in dai ba shi ya ɗauka ya baka ko wata sana'a ta haɗa ku ta halal wadda ke sa ka karɓi kuɗin shi su halatta gare ka, to a musulunci haramun ne ka ci dukiyar shi. Ka yi wa mutum dubara ko zamba cikin aminci ko shigo shigo ba zurhi ko ingiza mai kan turuwa ka canye mai dukiya, wannan haramun ne. Sannan na uku, wanda ya mun hira shi sama da komai, shine mutuncin mutane. Zaga mutum yana da sauƙi ya abuka mutunci, mai sauƙi ne ya shiga mutuncinka.
Mutum zai biyo ya huce, ce wannan dan wane ne, ce haka aka ce, ma'ana yana so ya ce babu tabbas dan shi ne. Kaga wannan shiga mutunci ne. Mutuncin mutane ya yi sauƙi ta yadda za ga mutum zai shiga a kafofin sadarwa ya ci mutuncin wani, ya yi mai ƙazahi, ya yi mai ƙarya, kuma akan abin duniya ko akan siyasa, ya gai ababe akan mutum wanda da za a ritse shi daga duniya har lahira baya da hujja a kansu. Wannan rashin tarbiyya shine yawa ya kai inda yanzu ka dubi bayani za ka samu yana hitowa kan wata matsala a cikin al'umma, to za ka ga mutane rutututututu, kowa yana ta'aliki. Hatta rikicin gidan wani, 'yan gida ne, 'yan guda guda ne ke faɗa, wani ya hito ya yi bayani, wancan ya hito ya yi bayani, to ba da kwana ɗaya za a ga da malaman ko da wanda ake kira malaman da su 'yan social media ɗin da zaune gari banza sharar gari, kowa sai ya ce sai ya ga albarkacin baki. Ba don komai ba, saboda in kuɗaɗen da ake samu in an yi yawan kallon ka a Facebook ko kuma a YouTube ko kuma a TikTok. Amma wa illa rikici ya faru, baka a garin, baka a unguwar, baka a gidan, ba abin da ya shahe ka, iyakacin abin da za ka yi ka ce Allah ya haɗa kansu, kai musu addu'a. Amma mutum kowa sai ya dasa kyamara, malamai su yi magana, 'yan jarida su yi magana, komediyan su ma, 'yan ban dariya su ma, kai wani lokaci hatta karuwai sai sun shigo suna magana. Kamar wace irin rayuwa ce wannan? Mutane sun zamanto komai da ruwanka. Ko malami ba komai yake sa baki ciki ba. Da ka zan malamin da komai two pass ne kai, komai bai wuce ka, komai kana shiga. In an zo maganar likitanci za ka yi magana, siyasa za ka sa baki, faɗar wani za ka sa baki, 'yan fim za ka suna faɗa suna rikici, kawai sai wani ya zo ya kafa kamera, inna alhamdulillah nahmadu, me za ka ce a cikin maganar su? Tarbiyya ce tana kubuce ma mutane. Malami ya kamata a ce maganar ka tana da kima, abinda za ka yi magana a ciki abu ne wanda ya cancanta a shi maganar ka a ciki. Kuma ba dole ba ne komai sai ka yi magana ko ka cancanta. Mutum ɗaya wannan ya yi bayani, wancan ya yi bayani, wancan ya yi bayani, mutum 10, 20, me ne kowa sai ya yi? In an samu mutum biyar sun wadatar, ya isa mana. Me ne sai mutum 40 sun yi? Wani lokaci ka abin da kun baya da ma wata kima, wani lokaci ma ka abin da babu ma tabbas, wani lokaci ma abin da ma ƙarya ne. Haka za ka yi ta gani mutane su yi ta cin juna da zagin juna da tsine mu juna, wani lokaci har ta kai ga ma juna ƙazahi. Akwai wanda ya aiko takarda ya ga wata buƙata da ke gare shi, ya ce a sanya shi a cikin addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya dukkan bukatunmu na alkhairi, wanda ba mu da alkhairi a ciki Allah ya canza muna abin da yake alkhairi a cikinsu. Allah ya zaunar da ƙasashenmu lahiya, ya sa muna albarka a cikin 'ya'yanmu da rayuwarmu da dukiyarmu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala.